Siffa na biyu, tausayin al'umma. Ana son shugaba ya zama mai tausayin al'umma, mai damuwa da lamuransu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, nakan shiga sallah da niyyar na tsawaita, idan na ji kukan ƙaramin yaro sai na taƙaita don kar na takura wa mamarsa. Sayyidi Umar radiyallahu anhu ya kasance mai tausayi ga musulmi. Ya taɓa jin wata mace tana cewa, zan yaye yaro na saboda Umar baya yanka wa yaro albashi sai bayan an yaye shi. Sai Umar ya tausaya wa matar. Ya taɓa ɗebo abinci ya hura wuta da kansa ya dafa wa wata mace da 'ya'yanta saboda yanayi na yunwa da suka shiga. Lokacin da Annabi Sulaiman ya fito da rundunarsa ta mutane da aljanu da tsuntsaye, ya zo kusa da taron tururuwa. Shugabarsu ta umarce su maza su shige masaukansu don kar ya taka su. Sai tausayi ya kama Annabi Sulaimanu ya gode wa Allah. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga cikin Ka'aba sai ya fito cikin damuwa saboda kar dukkan al'ummarsa su matsa wa kansu sai sun shiga. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, duk wanda ya jibinci wani abu na al'ummata sai ya takura musu, ya Allah shi ma ka takura masa. Baya halatta ga shugaba ya hana talakawa haƙƙinsu ko ya hana ma'aikata albashinsu, ko kuma in sun yi ritaya ya hana su fanshansu. Duk waɗannan matuƙar babu uzuri to zalunci ne da kuma rashin tausayi.